أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وصلى الله على محمد وعلى محمد. Har yanzu muna ci gaba da bahasi kan al'amuran hukuma da siyasa da tafi da al'amuran al'umma a cikin al'umma. To, abinda za mu ƙara a kai bayanin da ya gabata, mun ce system ɗin hukuma dole ya kasance system ɗin da Allah yake so, wanda yake shine kiyaye adalci da kiyaye ilimi da kiyaye amana. Adalcin na a kowane janibi ne: adalci ne a ilimi, adalci ne a tsaro, adalci ne a rabon tattalin arzikin ƙasa, adalci ne a komai. Akwai zalunci matuƙar gaske a ware wasu ba a yi musu wani abu. Bana man cewa za mu gani daga cikin baƙin zaluncin da ya faru a wasu jihohi, za mu ga an ware wasu mazhabobi, ba wani gudunmawa da suke samu. Wannan ba ƙaramin zalunci ba ne, Allah bai yarda da wannan ba. Idan aka zaɓi shugaba, da wanda suka zaɓi shugaba da wanda ba su zaɓe shi ba, dukkaninsu ɗaya ne dole. In ba haka ba, sunan shi bakin azzalimi. A wasu jihohin, ba na mancewa wani yana gaya min cewa a wasu jihohin gwamna zai ba kowa haƙƙinsa, ya ba 'yan Izala, ya ba 'yan ɗarika, ba zai ba 'yan Shi'a ba. Wannan ba baƙin zalunci ne akan 'yan Shi'a. Gwamna zai zo rabon kujerun hajji, gwamna zai zo rabon arzikin ƙasa da ake ba ɓangaren mazhabobi, zai ba da filayen da kuma filin rediyo da talabishin ga mazhabobi kyauta ya raba musu. Kowane ƙungiya zai bata. Za ga wani ya rasa, ya hana wasu 'yan ɗarika ko ya hana wasu 'yan Shi'a. Wannan bakin zalunci ne. Saboda haka wannan sunan shi azzalumin shugaba matuƙar ya wannan. Idan zai hana, ya hana duka. Idan zai bayar, dole ya bayar duka. Ba zai yi ba kana gwamna ka ba wasu ka hana wasu. Wannan ba zai yi ba. Wannan bakin zalunci ne. So da haka wannan musulunci bai taɓa yadda da wani tsari wanda zai zo ya nuna bambanci tsakanin mutane. Shi yasa musulunci yake cewa duk abin da yake adalci na yadda da shi, ko da ko ta hanyar demokuraɗiyya ne zaka haƙƙaƙa adalci, domin baka da wata hanya ta zaɓar shugaba sai ta hanyar demokuraɗiyya ko ta hanyar majalisa, ya danganta da tsarin ƙasa, wanda suke su kuma wakilan mutane ne, ko dai direct ko indirect. Dole al'umma su zama suna da nakashi. Za mu ga sai na lokacin da ya zamanto aka ce ya kwaci hukuma da ƙarfi, sai ce a ba zai yi ba, domin hatta da annabawan Allah, Allah bai ba su izinin kwatar hukuma da ƙarfi ba. Abin da ya ba su izini shine me? Su yi kira, su fahimtar da mutane. In mutane suka yarda su ne shugabanninsu, shikenan. Da annabin rahama mutanen Madina ba su taimake shi ba, mutanen Ɗaifa ya so su taimake suka ki, Banu Hanifa ya je su taimake suka ki. Daga baya Allah ya haɗa shi da mutanen Madina, suka ce sun zaɓe shugabansu ya zo, za su kare shi da abin da suke kare danginsu da dukiyarsu da shi. Ya je ya zama shugaba. Ba don ya samu mutanen Madina ba, har ya gama kiransu da bai kafa daula ba. Manzon rahama, kafa daula ba shine muhimmi ba, kafa hukuma ba shine muhimmi ba, tsayar da tauhidi, tsayar da adalci shine muhimmi. Umar da kyakkyawa, umar da hani shine muhimmi a cikin kiran musulunci. So da haka idan aka tsaye da daular nan, dole fa ta kiyaye wannan kuma abubuwan da musulunci yake cewa, ta kiyaye tsari, ta kiyaye daidaito a cikin al'umma, ba batun wannan mace ce, wannan namiji ne, ta kiyaye hukuncin da Allah ya yarda da shi. Allah ya ce a taimaki raurauna idan ya je kotu a kwatan masa haƙƙinsa. Idan hukuma ba ta yi wannan ba, ta yi zalunci. Idan ya zama to kotu an sa sai ka ba da kuɗi za ka zama gaskiya, ko sai ka ɗau lauya ka biya shi sannan za ka yi gaskiya, wannan ya zama baƙin zalunci. Musulunci bai taɓa yadda da wannan ba. Dole ne a tsaya mai rauni. Alƙali idan zai kalli mai kuɗi da talaka, kai ko shugaban ƙasa ne, talaka ya kai ƙara suka zauna, dole ya musu kallo iri ɗaya a lokacin da suke ba ruwan Ubangiji. Saboda haka dole ya kiyaye imanin mutane, kada a samu wasu mutane su zo suna cire musu imaninsu da gaskiyarsu da ikhlasinsu, suna ɓata musu al'adunsu, suna ɓata musu ɗabi'unsu. Dole ya kare wannan. Dole ya tsayar da adalci a kowane janibi, ya kiyaye daidaito. Inna akramakum inda Allah atqakum. Ba bambanci tsakanin ba'ajame da ba'ajame, ko balarabe da balarabe, ko makamancinsu. Ba bambanci. Daidaito a rayuwa, daidaito a faɗin albarkacin ra'ayi, yancin faɗin ra'ayi, daidaito a doka, daidaito a tattalin arzikin ƙasa, Daidaito a mu'amala tsakaninsu, daidaito a rahama da tausayi tsakaninsu, daidaito a jinsinsu, mace da namiji ne, babba ne da yaro, ba wani bambanci. Duk wanda ya sake ya saba wannan a mahanga ta addini, mahanga Ubangiji subhanahu ta'ala, a yanzu ya zama azzalimi. So da haka ba batun daidaiton waje kaza da ɗan waje kaza ko zamani kaza da zamani kaza, duk ɗaya ne. Dole ya kiyaye kowane da haƙoƙinsu. Idan zai ba al'umma, ya ba kowa haƙƙinsa, musulmi da kafiri ba. Wasu mutane sun ga wani kirista yana bara a kasuwar Kufa, Behude ko kirista, na manta da addininsa, amma Behude ne ko kirista. Sai na Ali ya zo wucewa ta Kufa, hedikwata ɗinsa, sai ya ga mai bara, sai ya mamaki, saboda duk jamhuriyar musulunci ta Imam Ali ba mai bara, ba talaka. Sai mutane suka ce a wannan wani kirista ne. Ran shi ya ɓaci, ɓacin ran da ba su taɓa gani bai ce kirista ne, ba ɗan wannan daular ba ne, ba mutum ba ne. Yana saurayi ya yi aiki ya sha wahala, sai da ya tsufa sai ku bashi, sai ya aiki za a bashi kuɗi. Ya yi umarni aka sa mishi albashi a cikin baitulmal. Wannan shine abin da sai na Aliyu kirista a Kufa. Bai yadda a samu wani talaka ɗaya ba a cikin al'ummarsa. Amma ga gwamna zai zo ya ba 'yan izala kuɗi, ya ba 'yan ɗarika kuɗi, ya haɗa 'yan shi'a. Akan me? Yana da kyau in 'yan ɗarika aka hana su kai ko ɗan izala aka hana shi kuɗinsa, yana da kyau ya je ya shiga wajen gwamna ya masa magana akan me. Idan za ka hana mazhabobi, ka hana su duka, amma matuƙar za ka ba wannan mazhaba, dole ka ba su duka. Wannan dole ne, ka'ida ce, ka'ida ce wannan. In ba haka ba, sunanka bakin azzalumi, sunanka mai kawo bambanci tsakanin addinai, sunanka mai kawo fitina ta addinai da kabilanci da bangaranci na addini. Ba zai baka ba wata kabila ka hana wata kabila akan me? Dole kowace kabila ka taimaka mata. Saboda haka ba zai ba wata ƙungiyar ka bata, wata ƙungiyar ka hana ta, ko dai duka ka hana in babu, ko kuma ka bayar duka dole in akwai. Wannan shine ka'ida ta musulunci. Amma babban kuskure ake abin nan. Saboda haka kowa a tsarin shari'ar musulunci daidai yake. Ba zai baka ba hizb, ƙungiyar wata siyasa, ka hana wata ƙungiyar siyasa, ba zai yi ba. Ni da dan ta shawara ta ce ma dangane da tsarin hukuma a Najeriya da ma sauran ƙasashe, su zo da tsari maimakon su jam'iyya a party party, a zo da wani doka na ra'ayi, a ce ra'ayi shine muhimmi, ra'ayi shine muhimmi. Ba wani jam'iyya, balantana a ringa kashe mugun kashe kuɗi da sunan jam'iyya. Ana mugun kashe kuɗi da sunan jam'iyya. Wani lokaci a zaɓe ma ana mugun maguɗi da sunan jam'iyya. Wani lokaci ma da sunan jam'iyya wasu sun cancanta an ki ɗauko su aiki, an sa waɗanda ba su cancanta ba saboda 'yan jam'iyya ne. Ga ƙwararru masu adalci, masu iya kiyaye haƙƙin al'umma, an ki ɗauko su ajiye su a matsayi saboda me? Saboda sunansu 'yan jam'iyya kaza. Da za a rushe jam'iyya ya zama ba jam'iyya gaba ɗaya, ya zama ra'ayoyi ne. Idan mutane suka san mutum amintacce ne a cikin society, mai riƙon amana, kawai su ɗaga shi. Mu wani muke so ya je ya shiga gaba, idan ya hau takara, idan sun zaɓe shi kenan, alhamdulillah, sai ya tafi da al'amuransu, ya riƙe musu amanarsu. Yana da ilimi, ya samo ƙwararru, ya riƙe musu amanarsu. Amma matuƙar ba haka ba, akwai matsala. Kuɗin ƙasa da ake kashewa, Allah ne kaɗai san kuɗi na fita hankali aka kashewa da sunan jam'iyya. Saboda haka duk wani wanda zai hau takara yana da ofishinsa, yana da inda za a same shi, ko da ko shago ne, zaure ne na gidansa, a je a same shi ya yi bayani. Kuma kada ya ba da kokobo don hawa takara. Takarar shugaban kasa a ce sai ka biyo biliyan miliyan. Yaushe mai gaskiya wanda ba shi da kuɗi zai zama shugaban kasa in ba shi da wannan miliyan ɗin? Kamfen kada ya zama ya yawo a cikin gari, kamfen samsam a kashe yawo da mota da komai. Gidan rediyo ne, kowa an baka, kowane ɗan takarar shugaban ƙasa an ba shi awa 50 a gidan rediyon jihohi gaba ɗaya da na ƙasa. Kuma a yi timetable a buga a jarida, kowanne ga lokacin da za a sa jawabansa, mutane su gani me yayi. In ma zai a sa su debate, wani lokaci ya zama awoyin debate tsakaninsu, in ba inda akwai maslaha. In ba haka ba, kowanne jawabinsa a sa masa a gidan rediyo kyauta, gidan talabishin kyauta, amma awoyin su zama ɗaya, kowa awa 50, awa 50.
In awa 10 aka ba wannan, kuwa awa 10 ne. Babu bambanci shugaban ƙasar yana ci ne ko ba shi ba ne. Saboda haka idan an gama, kowa an gama kamfe, ranar akwati sai dai a je kawai kowanne kuma duk wajen zaɓe ya zama da wakilinsa. Kuma ƙarfin soja da 'yan sanda kada ya zamanto a hannun wanda aka san zai magudi. Kwamitin zaɓe shi zai ba su umarni, shi zai ba su izini, shi zai ba su kuma duk inda aka je da akwatin da aka yi zaɓe, daidai sakan ɗaya kada ta bar idanun wanda yake wakilin kowace jam'iyya ko kuma wakilin kowane mutum in ba jam'iyya. So da haka a zo da wannan za a tabbatar da gaskiya. Amma ba zai yi ba a ce wai 'yan daba sun zo ko kuma 'yan sanda sun zo ko soja sun zo sun watsa mutane, sun ƙwace akwatin, sun ɗaga wata akwati daban sun kawo. Wannan akwai ha'inci sosai. Da yawa aka samu, da yawa mutane suke bayan labari wanda manya ne aka sanin cewa akwai wajaje da yawa da shugaban kasa da General Buhari ya ci a Najeriya, amma aka yi magudi da yawa. Saboda an san yana da farin jini wajen mutane da neman taimakon mutane, an san yana da adalcin rayuwa, an san yana da ilimi kan rayuwa, kuma an san ba zai taɓa yadda ya haɗa kai da manyan ƙasa a danna talaka ba a cuce shi. A shirye yake ɓata da manyan ƙasa wajen gyara ƙasa. Wannan kuma shine formular da Imam Ali ya ba shugaba, wanda za mu zo wannan cewa shugaban ƙasa dole ya zamanto shugaba, dole ya zamanto ya zaɓi fushin 'yan mafiya ko masu jin daɗin ƙasa, ya zaɓi fushinsu a kan yardan mutane. Wato ya zaɓi mutane su yarda da shi har wa'yancan su fushi da shi. Ba zai taɓa yarda mutane su fushi da shi ba, wa'yancan masu neman ɓata ƙasa su yarda da shi, kowaye kuwa zai ɓata da shi. Haka ake son shugaba. So da haka a tsarin hizbin siyasa, wato ƙungiyoyin siyasa, da tsarin yadda ya kamata ƙungiyoyin siyasa su kasance, wannan yana da muhimmanci sosai a san cewa yana da kyau ya samu kwaskwarima a cikin ƙasashen duniya baki ɗaya domin tsara al'amarin al'umma yadda ya fi dacewa. So da haka ina ganin ya kamata, kusan lokaci yana karatowa, mu yi bankwana da sai dai sannan kuma a tsarin constitution ɗin ƙasa ko constitution ɗin siyasa ko constitution ɗin ƙungiyar siyasa, jam'iyya, yana da kyau su tabbata sun rubuta sun tsara, tunda amurin nasu ne, su tabbata sun tsara shi ta yadda zai kasance akwai adalci a ciki tabbace. Muna gani wani babban masani yana cewa mafi girma na constitution ɗin da a yau ake amfani da shi a duniya shine formulolin constitution ɗin da manzon Allah sallallahu alaihi ya rubuta na zamantakekeniya da yarjejeniya tsakanin musulmi da Yahudawan Bani Quraiza da Banu Nadir da Banu Qainuqa a Madina lokacin da ya je da sauran mushrikai. Saboda manzo yana zuwa Madina ya rubuta constitution. Inda bahasi ne wannan na aji a yanzu da za mu baje muku wannan constitution ɗin makaranta muku shi ku ji. Amma in Allah ya yarda Allah ya kawo wannan lakcoci ne, amma in Allah ya yarda muka samu lokacin da muka baje shi bahasin siyasa a karance, za mu zo da constitution gaba ɗaya da manzon Allah ya rubuta a tarihin rayuwarsa, mu ji meye kanun, meye bandit ɗin da yake ciki, mu ji meye point muhimmai yadda ya assasa su a ciki da haƙƙoƙin kowanne da aka faɗa a cikin constitution da ya farkon shiga sa Madina shine farkon abin da ya rubuta. Na so a ce wannan constitution ɗin mutanen duniya sun ji shi, na mutanen duniya sun ji shi. Mu musulmi abin takaici mu ne yawanci muka yi watsar da shi. Hatta da United Nations suna amfani da formulolin manzon Allah. Formular Imam Ali da ya rubuta wa Malik al-Ashtar na zama in ya zama shugaba Misar, gwamnan Misar nasa, me zai aiki da shi, constitution din yana nan. Mun buga shi da Hausa, mun rarraba wa jihohi da gononi shekara 4 da ta wuce. Mun ba wasu ma 'yan majalisa a kai musu su ji menene hakikanin madarar jagoranci, kana gwamna ko kana shugaba, me Imam Ali ya rubuta wa gwamnansa. So da haka wannan yana da muhimmanci sosai mu kiyaye, mu san cewa lallai mun dawwana dokoki waɗanda suke hankali da shari'ar Allah ta yadda da shi, kyawun halaye. Bu'istu li utammima makarim al-akhlaq, an aiko manzo don ya cika kyawun halaye. An kiyaye irin wannan dokoki, in Allah yadda Allah zai taimaka mana baki ɗaya. Wassalamu alaikum, magana tana da yawa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sai Allah ya kai mu wasu zaman za mu ci gaba. Wassalamu alaikum, sai anjima.